Karatun Sheikh Dr. Amin Daurawa, yi hankuri, yi shiru. So, jetzt kommen wir zum zweiten Highlight, inshallah. Wir werden das Mikro an Sheikh Dr. Amin Daurawa übergeben, auf dass er uns einiges von seinem Wissen mitteilt und wir inshallah daraus profitieren. Ja, Sheikh Dr. Amin Daurawa, فتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Samun shi a haka a tsaye.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da jinjina da yabo da kirari Mara farko da ƙarshe ya tabbata ga Allah Ta'ala. Salati da ɗaukaka da daraja ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shugaban manzanni, cikamakin annabawa. Muna miƙa wannan godiya ga Allah da ya ƙaddara amsa wannan gayyata taku, muka haɗu a wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1446, 14 ga watan 9, 2024. Mun amsa wannan gayyata taku, mun kuma iso cikin nufin Allah, ga mu yau a cikin ƙasar Germany. Kuma muna fata Allah ya sa wannan ziyara tamu ta zame mana alheri da ku baki ɗaya. Ni da yake wannan shine zuwa na na farko, kawai ina taiwa kaina wasu tambayoyi ne tun kafin mu taho. Cewa mutanenmu na Afirka sun je ƙasashen Turai sun zauna, ga bambancin ƙabila, ga bambancin addini, ga bambancin culture, ga bambancin rayuwa, ga su kuma baƙi. Wasu tafi da 'ya'yansu, wasu tafi da matansu, wasu bar 'ya'yansu a nan, sun bar matansu a can, wasu ma sun yi aure a nan, sun haihu a nan, wasu ma sun zama 'yan nan. To yaya suke yi wajen tafiyar da addininsu da al'adarsu da zamantakewarsu a cikin irin wannan yanayi na waɗannan ƙasashe da muke da bambance-bambance da yawa da su? Shin zuwa kuke ku narke ku zama irinsu, ko kuma kuna nan akan al'adarku da addininku da zamantakewarku? Ya kuke tafi da matanku a irin wannan yanayi da yake da bambance-bambance tsakanin yadda muke tarbiyyantar da namu matan da yadda suke tarbiyyantar da tasu? Yaya kuke zaune wajen dokoki da ƙa'idodinsu, kuna kiyayewa? Suke taso min a wannan lokaci. Da ma alhamdulillahi, na samu amsoshin wasu daga ganin yadda kuka zauna da irin shigar da kuka yi, da dattijan da na gani, da matasan da na gani, da yaran da na gani, da mata da 'ya'yanmu baki ɗaya. Ɗan bambancin da na gani ta wannan shiga, ga wani ya sa babban riga da ya ciki da wando da rawani da hula, kai ka ce a gida. Muna da haɗin kai, muna da son juna, sannan da wuya ka ga mun zubar da al'adarmu gaba ɗaya, ko mun zubar da addininmu gaba ɗaya, ko mun zubar da zamantakewarmu. Wani Balarabe ya ɗauke ni a mota daga Maka zuwa Madina. Muna son mu je Madina, muka neme shi, ya ce zai kai mu cikin awanni kaɗan, amma fa akwai dokoki da ake da su na hanya. To muna tafiya sai labari, sai ji muna ta Larabci. Kamar yadda wani Balarabe je ya tambayar wa ina na koyo Larabci, na ce a wajen Larabawa. To shi ma sai ya tambaye ni, wai ya aka yi nake yin Larabci? Sai na ce masa kawai dai ni musulmi ne, ina son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina karanta Qur'ani, ina karanta hadisi. To sai na ga ɗayan biyu ne, ko dai in koyi Larabci don fahimci Qur'ani da hadisi, ko kuma a fassaro min Qur'ani da hadisi zuwa yare na. Da na ga abin da yafi sauƙi, ni in koyi Larabcin domin iya karanta Qur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da littattafan da ake koya mana na addini. Sai na ce amma akwai wani abu da nake so kai kuma in tambaye ka. Larabawa kuna bala'in son Turawa, amma Bature bai fiye son Balarabe ba. Mu kuma muna bala'in son ku, amma ko kuma ba ku fiye son mu ba. Mu kuma Bature yana son mu, mu ko bai fiye son Bature ba.
Na ce irin gudunmawa da taimako da Turawa suke kaiwa Afirka domin yaƙi da cututtuka, yaƙi da abubuwa da dama, amma da an ce mutum Bature ne ya kawo, komai kyan abin, komai alherinsa, sai ka ga ana gudunsa. Ƙungiyoyi na zuwa, wasu domin yaƙi da kurkunu, wasu domin yaƙi da polio, wasu domin yaƙi samar da ruwan sha, wasu don samar da ilimin mata, wasu don samar da gina makarantu da tayar da ilimi da zaizayar ƙasa. Za ka yi ta jin biliyoyin kuɗi da ake turawa Afirka domin a bayar da tallafi a gurare da dama. Wasu je su yi aikin ido, wasu su je su ɗinke ma waɗanda suka samu larurar baki, abin nan gashi nan dai. Amma da an ce na Bature ne, sai ka ga mutum yana baya baya da shi, komai alherinsa. Amma kuma komai sharrin abu, idan aka ce na Balarabe ne, sai ga mutane suna yunƙurin karɓa. To ya aka yi aka samu wannan fahimtar? Ko me ya jawo wannan yanayin? Saboda ku Laraba ana duba asalinku, saboda Manzon Allah yake son ku, saboda Musulunci muke son ku, amma ku ba ku fiye son mu ba. Su kuma waɗancan muna duba tarihi cewa su suka yi mana mulkin mallaka, saboda haka shi yasa ko me suka kawo mai kyau sai mu dinga gudunsa, muna baya baya da shi. Almuhim, ganin ku kaɗai a haka karatu ne da ya kamata mutum ya yi. Kuma kamar yadda na gaya ma profesa, na ce ni fa karatu na zo, inda ni mai karanta tarihi ne, so ina so in ga a irin wannan zamantakewar me yake faruwa. Kuma alhamdulillahi, daga irin yadda na ga wani ya ce mun shekararsa 25 a nan, wani 30, wani 40, wani ma abu sai da ta ce wannan namiji a Turai, matanka uku, ‘ya'yanka 16. Na ce to wannan shi ma ilimi ne wanda da gaya mun aka yi kawai watakila ba zan fahimta ba, amma na gani da idona. To alhamdulillahi. Kuma abu na biyu da na so ne tambaya a kai, shi ma sai na gani samar da ƙungiya don a samu unity, a dinga haɗin kai, wa ya samu rauni, wa ya kasa, wa ya gajiya, wane ne yake da matsala ta ko ta iyalai, ko ta gurin aiki, ko ta kuɗi, ko ta kaza. Akwai irin waɗannan ƙungiyoyi da aka kafa na haɗa kan 'yan Afirka, ko iya wa'azi ne kawai da muke zuwa in muka tafi shi kenan? Sai aka ce mu akwai wannan tsarin, to shi ma gaskiya ya burge ni. Sannan na ce akwai ɓangare na biyu na masu wayar da kan baƙi waɗanda suke zuwa. Idan ka shigo yanzu, a gaya maka fa ƙasashen nan da ka zo ga irin dokokinsu, guidance and counseling, ga fa manufo, ga al'adunsu, ga zamantakewarsu, ga halayensu, ga yadda ake zama da su lafiya, ga abubuwan da ba a tsallakawa, ga abubuwan da ake tsallakawa, ga dokokin hukuma, ga yadda za ka zauna in kuɗi za ka nema, in karatu za ka yi, in sana'a za ka yi, in kaza za ka yi. A samu aikin wayar da kai da ya kamata yi. To in babu wannan ɓangaren, idan babu wannan ɓangaren, to wajibi ne a samar da shi wanda zai dinga yi ma baƙi waɗanda suka shigo nan da wanda suka samu larura da waɗanda suka ba su gudunmawa da tallafi. Ka bar shi haka. Wannan shine a ɓangare na biyu. Ɓangare na uku, a cikin ƙungiya da na ji an faɗa, ban ji an faɗi shashin mata ba. Mu mafi yawa ko a Hisba da nake jagoranta, muna da wato ma'aikata 'yan Hisba 15,000, amma muna da 3,000 mata. Muna da 3,000 mata saboda akwai abubuwan da ke tasowa mata ne za su iya. So mun ɗauki kwamandan Hisba ta mata a dukkan 44 local government da muke da shi a Kano. A ko'ina kuma muna da mata da suke sa uniform, suke ba da gudunmawa a asibitoci, a makarantu, Wajen wayar da kan mata an samu larura masu, tun da mun fi yin matsala aure da zamantakewa da bashi da haƙƙin makotaka da waɗannan dai social activities da social life ɗin, da waɗannan ɓangarorin muka fi, don haka muna buƙatar mata. So a cikin shugabanci da na ji an fitar na ƙungiya, ban ji an ce kuma ga shashin ɓangaren mata ba. Kuma samar da irin wannan shashi zai taimaka, domin shi Bature yakan ba wa mace kulawa sosai fiye da harkar namiji. To in kuna da wasu haƙoƙi da kusan ku karɓo, in kuka tura su a matsayin su na wakilan ƙungiya, to sai haƙƙin ya fi saurin fitowa fiye da ku kuje da kanku. To kaga in babu wannan ɓangaren, ya kamata shi ma a samar da shi. Ɓangare na huɗu da nake ga yana da muhimmanci shine ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ta aure, yin sulhu, ba da maslaha, warware matsala aure. Muna da makaranta a Kano da na kafa, aikinta kawai tun safe har yamma shine ba wa ma'aurata sababbi shawara, da waɗanda suka yi aure suka samu matsala, da waɗanda ma suke son su yi auren amma ba su taɓa yi ba ko sun taɓa yi ya mutu. Mukan shirya musu bita na sati 6 a ilimantar da su menene aure, me ma auren da kake son za ka yi, menene miji, me nauyin miji, wace ce mata, menene nauyin da ke kan mata, wane ne uba, kuma meye nauyin da ke kan uba, wace ce uwa, ko menene nauyin da ke kan uwa. Kafin ki zama uwa, ya kamata ki shirya zama uwa. Kafin ka zama uba, ya kamata ka yi shirin zama uba. Kafin ki zama mata, ya kamata ki shirin zama mata. Kafin ka zama ango, ya kamata ka san meye angwantaka ko me yake hawa kan ango, nauye-nauyenka, haƙoƙinka, me aure, me fa'ida aure, me manufar yin aure, me hikima aure, me amfanin aure, menene haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, menene haƙoƙin tarayya, akan wani tushe aka gina zamantakewar aure mai dagewa. A cikin aure akwai damuna, a cikin aure akwai rani, akwai bazara, akwai sanyi, akwai zafi, akwai zaƙi, akwai ɗaci, akwai vitamin na aure, akwai viruses na aure, akwai bacteria na aure, ka hada fungi na aure, da akwai su. Saboda in mutum bai fahimci zurfin ruwan ba, sai ya fara tafiya sai ya fahimci wani abu daban. Saboda haka aya ɗaya a cikin Alkur'ani ita Allah ya assasa rayuwar aure gabaki ɗaya a kanta. Duk abin da Malam ya gaya mana ɗinnan gabaki ɗaya na cikin wannan ayar guda ɗaya. A cikin Suratul Rum ayar take, ita ce aya ta 21. Allah ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum."
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wannan aya Allah ya ce wa min ayatihi. Ashe ayoyin Allah ba wanda ya san iyakansu sai Allah. Wa min ayatihi yana daga cikin ayoyin Allah. Ayoyin Allah kashi biyu ne: akwai aya maqru'a, akwai kuma aya manzura. Al-ayat al-manzura su ne halittun Allah gaba ɗaya, ana kiransu aya. Ayat maqru'a su ne littafin da Allah ya sauka kama Alƙur'ani mai aya 6,000 da maitan da 36 da sura 114. To kowace aya wani sako Allah yake son ya aika a ciki, ko labari ko hukunci. In labarin Allah ne, na gaskiya ne. Idan hukuncin Allah ne, na adalci ne. Sai ce to min ayatihi, yana daga abin da ke nuna akwai Allah. An khalaqa lakum min anfusikum. An khalaqa, alkhalqu yana nufin ijadu shay'i min al'adami, kirkira abu daga babu, shine ma'anan khalq na farko. Ma'anarsa na biyu, tahwilu shay min suratin ila ukhra, ka ɗau wani abu daga wani abu ka mai da shi wani abu, shi ma ana kiransa khalq. To na farkon shine Allah ya ce ba mai iyawa sai shi, ijadu shay min al-adam. Har yanzu a cikin kowane irin ilimi da Allah ya ba ɗan adam, babu kirkira abu daga babu.
Sai dai ƙirƙira abu daga wani abu a mai da shi wani abu, amma ƙirƙira haka kawai a ce babu a mai da ita akwai, kuma akwai ɗin a samar da ita ta zama samammiya, to babu wannan. Allah bai ba kowa wannan ilimin ba. To shine ya ce an khalaqa lakum min anfusikum. Saboda da Allah ya ga dama sai yayi maza jinsi daban, yayi mata jinsi daban, amma sai Allah ya ce matanku irinku ne, kamar ku ce, daga jikinku ne, daga halittarku ne, daga jinsinku ne, daga kamanninku ne. An khalaqa lakum min anfusikum, sai ce azwaj. Azwaj, azwaj min al-izdiwaj. Izdiwaj shine abu biyu tagwai da ba sa rabuwa, abu biyu masu kama da juna, zauj zauj, kama ɗaya, abinda suke da kama, suke da fahimta, suke da yanayi iri ɗaya, suke da ɗabi'a iri ɗaya, suke da halitta iri ɗaya, shine zauj. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kamar mun cewa Allah, to saboda me ka halicci matan nan? Sai ya faɗa abu uku. Duk abin da muke karantawa ko muke son mu gina iyalanmu da family ɗinmu mai tsafta, mai tarbiyya, mai alheri, mai arziki, mai wadata, mai farin ciki, duk an gina shi akan abu ukun nan ne. Sai ce litaskunu ilaiha. As-sakan, dan kamar mun ce Allah limaza khalaqa min anfusina azwajan, sai ce li, allam lamu ta'lil, litaskunu ilaiha. Bayan ya ce khalaqa, la Allah zai iya zama lamul ikhtisas ko lamul ta'lil ko lamul milki, amma sai ya ce li lakum, sai kuma ce li taskunu, dan ku samu as-sakanu, ku samu kwanciyar hankali, ku samu jin daɗi, ku samu farin ciki, ku samu annashuwa. As-sakan, as-sakanun nafsi, an-nafsani, ku samu jin daɗin rai. As-sakanun ruhi, ku samu jin daɗi na rai, na zuciya. Wasu ku ya nutsu. Litaskunu ilaiha, ko bai ce litaskunu laha ba, sai ce ilaiha, ya sa gaya, don ku shiga rayuwarsu su shiga rayuwarku, ku zama su su zama ku, ku haife su su haife ku. Litaskunu ilaiha. Sai ce waja'ala, alja'alul ilahi, alja'alul kauni, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Sannan Allah ya ɗauko soyayya mai zurfi, ita ce mawadda, domin a wajen Larabawa su soyayya ita ce gaba ɗaya rayuwarsu. Shi sa da Musulunci ya zo ma sai aka gina shi akan soyayya. Allah yana so, Allah ana son sa, Allah yana so, Allah baya so. Na taɓa yin wata lacca mai taken su wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina yuhibbus sabirin wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin yuhibbul mutawakkilin yuhibbul ladzina kaza la yuhibbul mu'tadin la yuhibbul zalimin la yuhibbu kaza. In kai kaza, Allah ce ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Sai da faɗa ka sau 14 a cikin Alkur'ani, ba na son wani, ba na son wani. Sannan sai da ya faɗa sau tara, ina son wani, ina son wani, ina son wani. To ya za ka yi ka shiga cikin wanda ake so, ka fita daga cikin waɗanda ba a so? To sai ya zama soyayyan nan da ita ce addinin gaba ɗaya, san Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Addini san manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai Allah ya ce waja'ala bainakum mawadda. Allah ya sanya ƙauna mai zurfi tsakanin miji da mata. Shi sa a Musulunci ba a yin auren dole. Duk auren da ba soyayya, kaka kuskura a yi maka shi. Kuma duk auren da mutum shida ba sa so, in an yi shi sai an sha wahala. Ita ba ta so, kai ba ka so, babanka baya so, babanta baya so, babarka ba ta so, babarta ba ta so, to akwai matsala, a fasa shi. Sai zama iyayenku suna so, babanka na so, babanta na so, babarka na so, babata na so, amma ku biyu ba kwa so, ka yi. Sai zama babanka na so, babarka na so, kai kana so, amma da ita da babanta da babarta ba sa so, to kada a yi. Saboda ɗaya daga cikin shidan nan kowa tushe ne a cikin aure. In ka auro mace, to ka auro familinta gaba ɗaya.
In kika auri miji, kin auri familinsa gaba ɗaya, don dole ki shiga rayuwarsu su shiga taki, dole ki shiga tasu shiga taki. To shi yasa in baka gamsu da uban yarinya baka ka auri yarsa, dan dole zai zo gidan wurin yarsa. In baka gamsu da uwar yarinya baka ka auro yarta. In zaka raba mace da danginta ka auro ta, dole in ka auro ta ka yadda kuma danginta su biyo ta. In ta aure ka, dole ta yadda yan uwanka su zo jikinka. To shi yasa sai Allah ya ce mawadda. Wannan mawadda da ake ta magananta a duniya, musulunci ya fara assasa ta. An samu aure guda biyu da manzon Allah ya sa aka fasa shi saboda waɗanda aka wa auren ba sa so. Wata bazawara ta zo ta ce, "Ya Rasulallah, me haƙƙina idan mutum ya zo neman aure na wajen mahaifina ko wajen walina?" Ya ce haƙƙinki ya kira ki ku tattauna, ya baki dama. Ta ce, "To ni bai mun haka ba." Manzo Allah ya ce, "Na kashe auren." Wata budurwa kuma su ce, "Ya Rasulallah, babana ya aurar da ni ga wani bai tuntube ni ba." Manzo Allah ya ce, "A ba a yi. Albikiru tusta'zan wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha." Yace auren bazawara sai an tattauna da ita, don ta taɓa yin aure, ta san wahalarsa, ta san daɗinsa. Kan a mata aure sai da yardarta da izininta da gamsuwarta da bayaninta. Budurwa ka a aurar da ita sai an tattauna, sai an ji shawararta. Tusta'amar tusta'azan wa iznuha sumatuha. Sun haka annabi yasa aka fasa auren bazawarar da bata gamsu ba, yasa aka fasa auren budurwar da bata gamsu ba. Saboda in babu soyayya a cikin aure, za a sha wahalarsa. Wanda baka so baka iya zama da shi, baka iya masa biyayya, baka iya kyautata masa. Shi sa musulunci ya kawo mawadda, almawaddatu. So duk abin nan da za mu faɗa a magana aure, idan ba a gina shi akan asasin mawadda ba, to dole sai an ga wannan abin ko da bayan shekaru ne. Ina da kes kes waɗannan, zan ba ku labarin su ɗaruruwa da muka yi na aure da aka yi shekaru ba so, kuma san bai shiga ba. So zai iya fita amma baya shiga da ba. Za ka iya auren mace tana son ka, kana son ta, saboda tsananin santa ma kana gaya mata kalmomi masu daɗi, masu ɗaukan hankali, masu faranta rai. Amma kuma in baka iya renon so ba, sai son ya mutu a hanya. Shi so kamar bishiya ne, yana buƙatar ventilation, yana buƙatar a watering ɗinsa, a ventilation ɗinsa, yana buƙatar light, yana buƙatar a dinga nome shi, a sa masa taki. In ba taki, ba ruwa, ba iska, to zai mutu. To kamar yadda bishiya take mutuwa, shi haka yake mutuwa. To sai Allah ta'ala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan, bai ce, sai ce bainakum, ma'ana tana son ka, kana son ta. Sai ce wa rahma, sannan ya sanya tausayi, tana tausayinka, kana tausayinta, kana santa, tana son ka. Waɗannan abubuwa guda biyu to su ne tushen aure, tun daga farkonsa har cikin kabari. In aka rasa ɗaya, to sai ya lalace. Ka riƙe su da kyau, almawaddatu war rahmatu. Ki riƙe da kyau. Duk sanda aka wayi gari ka ji matarka a zuciyarka babu santa, babu tausayinta, to ka mai da ita gidansu. Don ba abin da za ka yi kenan. Duk kuɗin da muke ba mata da abinci da sutura da magani, duka muna yi ne don muna son su, muna tausayin su. Su kuma za su yi mana girki, su yi mana haihuwa, su dafa mana abinci, su mana kaza, su yi saboda suna son mu, suna tausayin mu. Sai malamai suka ce ita mawaddatu da rahama ana nufin kowa ya samu mawadda da rahama, ko kwa shi miji ya zama mai rahama, mace ta zama mai mawadda, ko kwa shi ya zama mai mawadda, ita ta zama mai rahama, ko ku a'a, kowa ya zama yana da mawadda da rahama. Saka ce ana nufin kowa da kowa yana son da tana son sa, yana tausaya mata, tausaya masa. Idan aure yayi tafiya mai tsawo, duk dalilin da yasa ka auri mace karewa yake. In kyau ne yasa ka aure ta, kyan zai kare. In kuɗi ne yasa ka aure ta, kuɗin zai kare. In ƙuruciya ne yasa ka aure ta, ƙuruciyar za ta kare. Idan asalin ƴan wane ce, to wanan zai mutu ko ya kare. Duk wani dalili sai ya kare, kawai Allah zai zamo shi ne kaɗai, shi ka aure ta zaka riƙe ta. Haka duk dalilin ne yasa mace ta aure ka, ko lafiyarka, ko kuɗinka, ko aikinka, ko mukaminka, ko darajarka, ko waye, duk za su kare. Lafiyar ma za ta kare. Wata ran ƙarshen rayuwa sai ka gama da jinya ake karewa.
Ko kuɗinka ya ƙare, ko lafiyarka ta ƙare, ko aikinka ya ƙare. To a lokacin ne kuma za ka gane wace irin mace ka aura, ita ma za ta gane wani irin miji ta aura. To shi yasa wannan rahama ɗin ita take sa ka ji cewa duk irin sacrifice ɗin da za ka yi wajen ganin iyalanka sun ji daɗi a rayuwa, za ka iya yi saboda wannan sacrifice. So aure ba rigima ba ne tsakanin maza da mata, balle in an ce kaza na mata ne mata su tafi, in an ce maza na maza ne maza su tafi. A'a, aure ba haka ba ne. Aure an gina shi ne akan sacrifice, an gina shi ne akan love, akan respect, girmamawa, mutuntawa, darajtawa, kimantawa, yarda, aminci, san juna, makalewa juna, matsewa juna, matsewa juna, mulmule, a ture, a lailaye, a haɗe, a zama abu guda. To abin da aure yake so kenan. Da zarar an wasa wannan, to sai dai a dinga zaman haƙuri. To kuma zaman haƙuri ba kasafai ake son sa ba a cikin irin wannan rayuwa. Akwai wata ana kiranta Barira, baiwa ce, sai ta gaji da zaman bauta. Tana da miji, suna da 'ya'ya, da ita da mijinta ana kiransa Mugifu. Sai ta zo ta roƙi Nana Aisha. Ita ko Nana Aisha, mijinta manzon Allah, babanta Abubakar, ga kuɗi ga ilimi. A lokacin duk zamanin Annabi ba mai kuɗin Abubakar, kuma duk halitta Allah ba kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So tana takama da mijinta, tana takama da babanta, amma tara kuɗi take kawai don ta yi sadaka. Sai ta ce, ina neman taimakon ki Aisha, ki taimaka min uwar muminai, na gaji da bauta, ina son yanci. Ta ce, ki je ki tambayi masu ke nawa za su siyar da ke, nawa za a ba su su fansar da ke ki zama ya. Suka ce uƙiya 9, kowace uƙiya tana ɗaukan dinari 40, kamar ka ce miliyan 10 10 kenan, sau 9, miliyan 90 suke buƙata domin su bata yanci. Suna na Aisha ta ce ba matsala, amma fa in na 'yan taki ba za su ci gaba da kula da ke ba, kin samu yanci ne ba tare da wilaya kula da ke yana hannunsu ba, kin samu cikakken full yanci. Sai suka ce ba su yadda ba, sai dai su yanta ta, amma kuma wilaya ta kula tana hannunsu. Sai manzo Allah ji ana ta cinikin yaƙi yiwa, su su ce kaza, ita ta ce kaza. Sai manzo Allah ya ce me kike yi ne? Ta ce ca suka yi wai zan yanta ta fa ta samu yanci. Ya Rasulullah, kana ta kira a samar da yanci, a daina bautar da mutane. Allah ya yi kira fakku raqaba, amma sun ce wai duk da za a yi yancin sai ya zama kula da ita na hannunsu. Manzo Allah ya ce ce dai kin yadda. Aka gama ciniki, ta ɗau kuɗi ta bayar. Sai da aka ba da takarda a rubuce cewa daga yau Barira ta fita daga bauta ta koma ya, amma kuma kula da ita yana hannun wanda suka yanta ta. Sai manzo Allah ya hau munbari ya ce, jama'a, me yasa kuke yin ciniki sai kuma ku sa sharaɗi? Sai ce duk wani sharaɗi da wani ya sa a kowane irin ciniki wanda ba na gaskiya ba, na rushe shi ko ya kai sharaɗi 100. Alwala'u liman a'ataq, wanda ya yantar da kai to wulayaka tana wurinsa. Shikenan sai aka je aka soke wannan sharaɗin da aka samu Barira, sai Barira ta samu cikakken full yanci. To sai mijinta kuma ya shiga barazana, saboda mijinta shi kuma bawa ne, yana halin bauta. To kuma a ƙa'ida ta musulunci da aka yanta mace daga bauta, to ci gaba da aure tare da mijin yana hannunta. Sai ya zo ya ce wa Barira, yaya za a yi? Ta ce, me za a yi kuwa, ka san da dare ma. Ice duk zaman da muka yi, duk soyayyar da muka yi. Ta ce wannan kai ta shafa, ni fa ya ce, kai bawa ne, ba maganar zama. Tana tafiya yana binta, yana magiya akan titi, yana zubar da hawaye, yana mata kasidu, yana mata waƙoƙi. Barira ko sauraron sa ba ta. Ya dinga tafiya a kwararo kamar zai haukace, yana zubar da hawaye. Sai ne ba shawara, kaga duk lallashin da zaka wa matan nan ba ta da baka tafi wajen manzon Allah, ka je ka saka shi a maganan nan. Sai ya zo yana kuka.
Manzo Allah ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ya Rasulullah, matata muna zaman lafiya, muna bayi duka, amma in yanta mu ta sami yanci, ta ce wallahi ba ta ci gaba da zama da ni ba sai ka sa baki, ya Rasulullah." Manzo Allah ya ce, "Ba komai, Abbas, tashi ka raka ni gidan Barira." Ba a kira Barira ba, tashi ka raka ni gidan Barira. Manzo Allah ya tashi, Abbas amminsa ya raka shi. Suka je suka samu Barira. Barira ta mamaki, manzon Allah a gidana, manzon Allah ya me? Sai ce, magana mijinki ce Barira, ya zo yana ta kuka, ya shiga damuwa, yana roƙon ki yi haƙuri a ci gaba da auren nan. Barira ta ce, "Ya Rasulallah, umarni ka bani ko biko ka zo?" Manzo Allah ya ce, "Biko na zo." Ta ce, "To ba za a koma ba. Biko ka zo, to ba za a koma ba." Ta ce, "Ya Rasulallah, da za a ce duniyan nan kaf tasa ce da abin da ke cikinta, wallahi in ya bani ba zan koma ba." Sai manzo Allah ya kalli Abbas ya ce, "A ta'ajab min hubbi Mugis li Barira wa bughd Barira li Mugis?" Sai kalli Abbas ya ce, "Abbas, ba kai mamaki ba yadda Barira take bala'in kin Mugisu da yadda Mugisu yake bala'in san Barira? Kan wani irin musifa, shi yana tsananin santa, ita kuma tana tsananin kinsa. Aure zai yiwu? Kuma da ta ce ta koma, to barna za ta yi ta yi. Amma sun ce ta bambanta, umarni ne. In umarni ne, ba za ka saba umarnin Annabi ba, ko da daɗi ko ba daɗi zan zauna. Amma in biko ne na daɗin rai, ba zan koma ba. Manzo Allah ya ce, "Biko ne sai da daɗin rai?" Ita ce, "To ba zan koma ba." Sai zo ya ce Mugisu, ka yi haƙuri. An ce dai a ƙarshe Mugisu hauka cewa yi saboda tsananin son da yake yasa. In Allah ya sa maka son wanda baya son ka fa, yana maka azaba ne, azaba ce. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turida al-khayra lil insani wa huwa yuridu dayrak. Wa min ash-shaqawati, yana cikin tabewa, an tuhibba man la yuhibbuk, ka so wanda baya son ka, ko a cusa maka son wanda baya son ka, azaba ce. Wannan hadisi na Mugira Mugis da wannan ya nuna mana wata irin rayuwa da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakken yanci da daraja ga mata da maza, da ba kowa ikon zaɓin sa ya zaɓi irin rayuwar da yake so wacce bata saba shari'a ba. Tubali kenan na alhubbu war rahma. Waɗannan tubalan guda biyu, duk sanda aka cire su a cikin aure, to sai son kai ya shigo da son zuciya. Abin da ake so, in kina da miji, duk abin da kika mallaka a duniyan nan ya zama mijinki yana da sa hannu a kai. Abin da ake nufi, in kana da mata, duk abin da ka mallaka a duniyan nan mata suna da sa kai a ciki. Kana ƙoƙarin kai mata, tana ƙoƙarin taimaka. Manzo Allah ya ce, in aka kawo matarka hari ka tare, aka harbe ka ka mutu, kai shahada. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Saboda irin matsayin da matarka take a gurinka da matsayin da mijinki yake da shi a gurinki. Amma ba akan hukuk aka ɗora aure kaɗai ba, akan alfadl wal ihsan. Alfadl wal ihsan, kowa ya ji cewa yana da wani abu da zai ma ɗaya na burgewa da kyautatawa tsakanin miji da mata. Shi sa malamai suka ce ƙarƙashin wannan aya guda biyu, almawaddatu war rahmatu, kana iya fitar da asasin aure guda 30. In aka samu abu 30 ɗin nan, to an samu cikakken aure. Kuma duk abin da ya faɗi daga cikin 30 ɗin nan, sai an ga gurin ya ɗan yi gibi. Abu biyar su ana son su ne kafin a yi aure, abu biyar ana son su lokacin aure, sannan 15 kuma ana son su bayan an yi aure. Biyar ɗin da ake son su kafin a yi aure shi ne, in aka yi aure ka duba abu biyar ga wanda za ki aura, shi ma ya duba biyar ga wacce zai aura. Na farko, asali. Kai ɗan ina ne? Daga ina kake? Ina iyayenka? Ina danginka? Kada ka aure ta ka gudu.
Ka bata da 'ya'ya ka gudu, a nemi danginka a rasa, a nemi ƙasar ku a rasa, ko ka mutu a inda kuke, bata san inda za ta kai 'ya'yan nan su ga dangin babansu ba. Da haka al'aslu ka faɗi asalinka da asalinta da inda kake da ƙabilarka da garinku da yankinku. Wannan shine asasi na farko, a san asalin mutum. Abu na biyu, dinuhu. In shi musulmi ne, ya bayyana musuluncin. Musulmi ne shi, to sai ka an san addininka, don addininka yana maka tasiri wajen aure. To addininka shine na biyu. Na uku, khuluquhu, a duba halayyarka. Dan wani zaka ga yana kula da sallah amma bai iya mu'amala ba, wani kuma ya iya mu'amala baya kula da sallah. So da haka sai an haɗa haƙƙin Allah da haƙƙin jama'a. Shi sa aka raba su, khuluq daban, addini daban. Da yake khuluq yana cikin addini, addini yana cikin khuluq, amma sai Annabi ya raba. To don yana da kula da addini, bai kula da haƙƙi. Sannan sana'a, mihinatuhu, wace sana'a kake an baka yan nan zaka riƙe ta? Dan ba a ba mara sana'a aure, ba a ba mara aikin yi aure. In ba haka ba wahala za ta sha, kai ma ka sha wahala. So sai an nuna sana'arka, kuma sana'ar tana isar ka kai kanka ka riƙe kanka har ka ɗauko yar wani ka ƙara a ciki. In an ga sana'ar taka ba ma ta iya riƙe ka kai kanka, to ba za a ɗauki aure a ƙara maka nauyi ba. Sannan kuma sai a duba lafiyar mutum. Shin kana da cikakkiyar lafiya ta jiki da lafiya ta gamsar da iyali? Yanzu kwanan da muka gabatar da doka a jihar Kano cewa an yi doka ba auren da za a ɗaura a Kano sai an je asibiti an yi certificate, health certificate, an kawo mana mun duba, alfasu ɗibbi. In baka kawo wannan ba, to da wanda ya ɗaura auren, da wanda ya halarci ɗaurin auren, da limamin da ya ɗaura auren, da angon da matar da waliyin da wakilin, duka sun yi laifi, kuma akwai hukuncin da za a yi musu. Saboda an sha samun mutum yana da ciwo ya ɓoye ya sawa matar, ko matar tana da ciwo ta ɓoye ta sawa namijin, ko yana da wata larura. A cikin littafin da muke karanta na fiqh al-Askari ya kawo babul khiyar, babun zaɓi. In aka yi maka aure da mace aka ɓoye maka wani mummunan hali nata ko wani mummunan ciwo nata, kamar misali tana da hauka ko kuturta ko tana da baras, ko kai ma kana da waɗannan uku, ko kuma ka samu larura gabanka ya mutu ko ya tsinke ko ya karye ko ya baya tashi ko ya girma da yawa ko ya kankanta da yawa, duk ba a faɗa ba. Ko ta samu haɗewa ko farkewa wajen bawali da fitsari, ko warin gaba ko ƙarnu ko farnu ko wari ko ɗinkewa ko tsukewa ko haɗewa, duk aka ƙi wannan bayanin sai bayan an yi aure ka gani, to wannan auren a fasa shi, kuma wanda ya ɓoye maka sai ya biya ka sadaki, shine waliyinta. Duk kuɗin da ka kashe sai an ɗora masa aboki ya biya domin ya faɗa aibin yarsa. So da a shiga aure da lafiya da daraja. In ko da ciwo gaya masa, ina fa da larura iri kaza, to sai a je asibiti, likita ya ce a wannan larura ba ta hana aure, za ka iya aurarta da haka, amma ga magunguna. Kaga ta sani, ka sani. Da waɗannan biyar ɗin su ake so kai ka dubi wanda za ka ba ‘yarka ya cika waɗannan sharaɗin, wanda za a ba aure ya cika waɗannan sharaɗi. Ta ɓangarenta ita kuma, manzo Allah ya ce abin da ke kai maza aure abu huɗu ne. Dukkanmu nan da muka yi aure, kowa ka tambaye shi, ko ya gaya maka ko bai gaya maka, ɗaya daga cikin hudun nan ne ya kai shi, ko biyu daga ciki, ko uku daga ciki, ko huɗu daga ciki. Addininta, kyawunta, asalinta, na kuɗinta. Akwai wanda yake aure maslahasa auren nan kawai kuɗi ne. Ubanta buloniya ne, ko ita buloniya ce, ko in yi auren nan zai samu kuɗi, ko zai samu jari, ko zai samu sauƙin rayuwa. Shi da ba dan wannan ba ba zai ba. Kuɗi dai ne ya shigo da shi, manufarsa ta kuɗi ce. To shine limaliha. Wani kuma kyakkyawar gaske ce, kyakkyawa ce mai ɗaukan ido, shi kyan ne ya kawo shi. Wani kuma yar wane ce so yake aura ce, ai yar sarki ya aura, yar gwamna ce, yar shugaban ƙasa ce, yar shek ce. Ah, kai ne kake auren yar shek? Eh, ni ne. Ah, kai ne sirikin gwamna? Eh. Kai ne sirikin Dangote? Ni ne. Kai ne sirikin Alas? To shi abin da yake takama da shi kenan, inda ya shiga yana cin albarkacin iyayen yarinyar da ya aura.
Wani kuma lidiniha, ya ga iyayenta sun tsaya sun mata tarbiyya, ga nutsuwa, ga hankali, ga kamun kai, ga ilimi, ga ladabi, ga daraja, ga mutunci. Shi kuma addini ne kai shi. Wahalar da iyayen da suka sha suka gina ta akan tarbiyya, kuma tarbiyya yake so je ɗauko. Shi sa aka ce duk wanda ya bada yarsa ga wanda bai cancanta ba, ya ci amanarta. Domin ka gama shan wahalar tarbiyya, ka gama shan wahalar ilimi, kuma ka ɗauka ka jefa ta dawa, ka jefa ta daji, ka jefa ta hannun mutumin da bai san darajarta ba. To sai ce fadfar bi zatid din. In ni zan baka shawara ka ɗauka, ka fara duba addini, dan ana samun mai kyau, mai kuɗi, yar da kuma mai addini, kaga huɗu sun haɗu. Ko a samu kyakkyawa mai kuɗi ba addini, ko a samu yan wane ba addini, ko kyakkyawa ba addini, ko addinin da ya zama shine farko. Kyau da addini, kyau da kuɗi, kyau da nasaba, to komai ya haɗu. Sai ce sannan ku auri wacce take son ku, wacce take son ku kuma mai haihuwa, ko da ɗaya ta haifa ma a duniya. Domin idan soyayya ta mutu, to ɗa ne yake cike wannan gurbin, sai a ci gaba da tafiya. Sai kaga ko dai ba komai muna da ɗa, ita ma daga ko dai ba komai, komai tsiyarsa dai akwai 'ya'ya, ko dan 'ya'yana na zauna. To wannan haihuwa ita ma tana ƙara ma aure daraja a wajen ƙarshe ƙarshensa. To waɗannan su ne shida shida, namiji da na mata, an haɗe su sun zama abu shida da ake so a samar a lokacin da za a yi aure, a tabbata akwai su. Don an zo ɗaurin aure kuma, dole liman ya sa ido ya tabbata an yi abu biyar a gurin. Na farko, wali. Ba a yin aure sai da wali. Amma na ga wasu malamai a ƙasar Saudiya sun yi fatawa, in aka samu wata baturiya ta musulunta, danginta duk ba musulmi, to a samu wani Muslim community su zama su ne waliyanta, su ɗaura mata aure. Amma in ba haka ba, dole a nemo babanta ko ɗanta da ta haifa, shi ma waliyinta ne. Kai, ɗanta ma ya fi cancantar waliyinta fiye da babanta. Malamai sun daɗe suna gaya mana wannan a fiƙihu, amma ni na gani a Hisba. Wani ɗan sanda ne, da yana matashi, sai so wata yarinya, suka yi soyayya ta ƙarshe ƙarshe, aure sai kiwa. Wani ya zo ya kada shi, late comer ya zo ya kada shi ya tafi. Shi kuma tun da aka kada shi sai ya tafi ya je shiga aikin ɗan sanda. Shekara 19 tana gidan miji, shi kuma yana can yana aikin police, bai aure ba. Har yanzu tana ransa. Kuma a shekara 19 nan bai taɓa mata waya ba, taɓa masa waya ba, har sai da aurenta ya mutu, ko mijinta ne ina jin ya mutu. Sai ta gaya masa, fa yanzu ba ni da aure, amma ina da 'ya'ya shida. Ya ce, ko duniyar nan kika haifa ina ciki. Tsohuwar soyayya ta farka aka rama kalla. Ya ce, ko duniyar nan kika haifa ina ciki. Sai gashi ya zo ya ganta, kece aka yi kuka, shekara 19 ba a haɗu ba. Ta ce, ina nan, duk da ne aure na zo na lafiya da mijina, amma na kasa cire sanka. Ya ce, to na dawo. Da suka je sai ubanta ya ce, har ni kuma ina bakan bakana, har yanzu ba zan baka ita ba. Na tura takarda cewa a gayyato baban. Baban ya zo, shi ya zo. Na ce, baba, ka ga yaron nan ka hana shi auren nan yau shekara 19, banda nasa shekarun fa yana jiranta, kuma bai taba wani alƙawari ba, shi ya kashe mata aure, balle mu ce yayi tahabib, ba shi ya zuga ta ba. Kuma da a shekara 19 nan mun tabbatar bai mata waya ba, ta masa waya ba, ba su ma haɗu ba. Ka yi haƙuri, tunda ba wata illa kake da shi ta addini ba, ka bashi. Yace shi ba zai bashi ba. Ina jin irin ko sun yi, watakila sun yi yaranta da babansa, ya taɓa kwaɗa masa mari suna yara. Ka san wani bai da yafiya. Ya ƙi faɗar dalili. Sai na ce, to ke yanzu a shekara 19 nan baki haihu ba? Ta ce, ina da haihu, ɗana shekararsa 17 da rabi ma yana secondary school. Na ce, a to kina da wali. Na ce, baba, ko ka yarda ko ka yarda, an samu wanda ya fi ka. Na ce, ku ɗauko min littafin Askari, Babul Auliya, babu masu ɗaura aure. Na buɗe na karanta masa, na ce, gashi an ce in tana da ɗa da ya balaga, shi ya fi cancanta ya aurar da uwarsa fiye da waliyinta. Na ce, ka san dalili?
Fiye da ubanta. Ce ka san dalili? Saboda shi ɗanta zai fi tausaya mata fiye da kai. Sai muka ce maza maza a nemi, aka nemi yaro ba shi da waya. Na ce a tafi unguwarsa a je a ɗauko shi. Ya dawo daga secondary school kenan, aka ɗauko shi a mota aka kama shi. Na ce kai kai ne ɗan wannan? Ya ce eh. Na ce to rubuta. Ke ɗanki ne? Ta ce eh. Na ce to rubuta. Na ce kai wannan waye? Ya ce kakana ne. Na ce to yanzu mun nemi aure a wurin kakanka ya aurar da yassa ga wannan mutumin, ita kuma tana son sa, ya ce bai yadda ba. Kai ka yadda ka aura ma wannan mutumin da babarka take so babarka? Amma tambaye ta, ka tambaye shi, tambaye ta tana son sa. Malam Dr. Sani Ashir yana na aka yana ofis ina aka yi wannan abu. Ce eh, ina son ta. Baba kina son sa? Ta ce eh, ina son sa. Sai ce to yanzu kai ne wali. Shi dai kakan nan yayi shiru yana kallo na. Sai na ce ka ba da ita? Sai ce ya ba da ita. Sai na ce wancan ka karɓa? Sai ce ya karɓa. Ce Allahu akbar, aure ya ɗauru. Na karkace na ɗebo kuɗi, na ce to ga sadaki. Na bashi sadaki ya bata. Sai na ce man Sani Ashira cika da addu'a. Aure ya ɗaura aka rama kalla. An samu wanda ya gani yanzu shi ba maganarsa uban, an rufe shafinsa yanzu tun da ɗana nan. Ɗan ya fi shi cancanta. So da aka samu tanazu'i tsakanin waliyai guda biyu, in ƙarfinsu ɗaya to kowa ya fara ɗaurawa ya ɗauru. In ɗaya fi ɗaya ƙarfi to mai ƙarfin ake nema, ba za a nemi wani ba. So da haka ɗanta ya fi zama cancantan ya aurar da ita fiye da baban da ya haife ta. To da haka aka tashi aka ya shafa da addu'a aka sallame su. Uban ya shiru yana kallo, ya ce to kallon me kake? Ko kawo mota kai ka gida? In ko baka yadda baka je duk faqihin da ke Najeriya kaf wanda yake kan mazhaban Malikiya ka je ka tambaye shi cewa ga abin da Malam Daura ya maka a ofis, in ba daidai ba ne sai mu warware. To saboda haka shi yasa ake cewa wali ina nema, sai wali ya ce na bayar. Wannan daraja ce ga mace a ce wani ne ibada ita, don wani abu ya tashi. Shi yasa aka ce maka ka zama wali, to ka tabbatar cewa fa responsibility aka ɗora maka, in wani abu ya taso kai za a nema. Sai a ce ai shine maɗaurin aurenta. Kai kuma ka tura wakili jajirtacce ko ka je da kanka wanda zai karɓo maka aure, ya ce wane ya turo ni in nema masa aure, a ce an bashi, ya ce na karɓa masa. Na uku sai a ce ina sadaki. Shi sadak ɗin nan wani abu na Allah, tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi babu inda Allah ya faɗi sadaki yana da iyaka. Ba shi da iyaka a sama, ba shi da iyaka a ƙasa. Ta yi wa ataitum ihdahunna qintaran wa atun nisa sadaqatuhinna nihla. Ba iyaka. In ka ba da mai yawa yayi, in ka ba da kaɗan yayi, in kuɗi ka bayar yayi, in kaya ka bayar yayi, in gida ka bayar yayi, in mota ka bayar, in aiki ma ka ce za ka yi mata na shekara 10 yayi. A nan Musa da aiki ya yi aure, ko da goye wa babanta na shekara 10 yana masa kiwo. Uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alayk. Da haka ya samu mata. Sannan a hadisai kam babu inda manzo Allah ya ce in aka ba da sadaki kasa da kaza bai ba, ko in yayi yawa yayi, a'a, ya ba da ƙofa. Domin wani ya ba da biliyan 1 a gurinsa 10,000 ce, wani kuma ya ba da 10,000 a gurinsa ne da take da biliyan 1, don 10,000 nan da kyare samo ta. Wani kuma biliyan ɗin na a gurinsa kamar takarda ce. Yanzu nake karantawa a abin nan, an ce Dangote ya je ya duba waɗanda aka wa ambaliyar ruwa a Maiduguri, ya ba su 1.5 billion. Arzikin wani fa kenan, 1.5 billion. Ya ce gashi a taimaka mutane da shi. Kaga inda kuɗi suka zauna, 1.5 miliyan dubu da miliyan 500 rana ɗaya a lokaci guda, wace kawai 1.5 billion kuke kwara. Da sadaki biliyan da wani abu ne a gurinsa. Kai kuwa za ka ce ka ba da miliyan 1 sai ka ce ya yi yawa a karama kallahu.
Saboda miliyan 1 kai kuma kwakulo ta a gurinka. Saboda haka shi yasa shari'a ta bi abin a buɗe. Wani ya ba da yawa ana ganin mai yawa ne, amma a gurinsa ba komai ba ne. Wani ya ba da kaɗan ana ga yayi kaɗan, a gurinsa kuma mai yawa ne. Ba a fara maganan iyakar sadaki ba sai da Malikiya ta zo, Shafi'iya ta zo, Hambaliya ta zo, sannan Malikiya ta zo. Sai Imam Malik da Imam Abu Hanifa suka ce a yi masa ɗan iyaka a ƙasa kai ya ƙanƙanta sosai. Suka iyakance shi da rubu'u dinar da asharu da rahim. Amma Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i suka ce sam, ƙasa ba iyaka, sama ba iyaka, a bashi yadda Allah ya bashi Alƙur'ani, yadda manzo Allah ya bashi hadisi, yadda sahabbai suka bashi a haka, a bashi a haka, saboda a sauƙaƙa wa kowa. A kotu ta ce min, "Malam, lokacin da mijina ya aure ni sai ya ba da sadaki 100,000. Sai babana ya zo ya ce min, wajen shekara 25, ya ce min, 'Kin ga sadakinki 100,000, lokacin kuɗi ne mai yawa.' Ita amma na baki shawara ko in sai miki fili da shi, in Allah ya sa miki albarka an yanka wani sabon fuloti." Ta ce aje a sai filin. Bayan shekara 20 sai babanta ya ce, "Albishirinki, an taya filinki miliyan 30, amma na ce a ƙara. Filin nan naki da sai miki an taya shi miliyan 30, na ce a ƙara." So sadaki, in ka ci ko mota da kuɗi ka ce sadaki ne, yayi. To sai kuma shaidu, saboda aure ba a san a ɓoye shi, sai aka ce a nemi shaidu. Jama'a aƙalla mutum biyu su je ɗaurin aure, mai karɓa da mai bayarwa da shaidu mutum biyu. Sai kuma siga, na nema na baka, ga siga, ga wali, ga shaidu, ga sadaki, ga kuma muhallin akadi, waɗanda aka ɗaura wa auren, miji da mata. Daga nan sai a ilani, a sanarwa duniya wane fa ya auri wance. Ka a gansu ya riko hannunta ko suna tafiya a fara tambaya me ya haɗa wane da wance, to aure ne ya haɗa su. Ilani kenan da ishad. To an gama da wannan. To sai bayan an tare, sai kuma a yi abu biyar. In an kai maka amarya, kafin ku yi komai ku yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah tana sa mu auren albarka, tana kara auren daga lalacewa da rugujewa. Domin wani ne ya aure ya samu Abdullahi dan Mas'ud ya ce, "Na yi aure, me ya kamata?" Ya ce, "Ku je ku yi sallah raka'a biyu, Allah zai dawwamar da ƙauna a tsakaninku." Na biyu, sai ka ɗora hannu a kanta kai addu'a. Ka ce, "As'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Na uku, in za ku yi mu'amala aure sai ku yi addu'a. Ka ce, "Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqatana." Wannan addu'a idan an yi ta, duk ɗan da aka samu wallahi ba zai rabu da Allah ba, ba zai rabu da musulunci ba. Ko ina ya shiga a duniya sai ya fito da addininsa da imaninsa. Dan annabi ya ce taɓa nasara ba zai yi ba. Aka yi mu'amala aure, Allah ya kaddara samun ba zai cutu ba. Sai kuma a ci nama sosai, a yi walima. Sannan duk wanda ya halarci gurin ya ce ma ango, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma ala khairin ko fi khairin." Ya musu wannan addu'a, saboda wanda suka zo suka ci nama, wani ya shekara bai ci nama, wani ya yi wata bai ci nama ba, ya ji daɗin nama, ya yi addu'a, Allah amshi addu'a su, auren nan ba zai lalace ba har abada. To daga nan an gama, an sallami kowa. To sai kuma a kira miji a zaunar da shi. Matan nan da ka auro, akwai abubuwa guda 10 da suka hau kanka. Ke ko mijin nan da kika aura, akwai abu biyar da ya hau kanki. Ɗauko takarda da littafi ki rubuta, kai ma rubuta naka. A dinga yawan koma ba ana duba a ga a ina problem ya shigo. Kai da ka aure ta, koyar da ita addini da ilmantar da ita yana wuyanka. Idan za ta yi karatun addini, kai ne. In za ta yi na zamani, kai ne. Kai za ka kula da tabbatar tana yin karatun, ta samu ilimi. Na biyu, ciyarwa, kai ne za ka ci da ita. Na uku, kai za ka ba ta gurin zama. Na hudu, kai ne za ka siyo mata kayan kwalliya. Na biyar, Kai za ka siyo mata abin da za ta tsafta da shi na sabulun wanka da sabulun wanki da makilin na goge baki da goge kaushi, duk kai za ka kawo. Mutanenmu. Sannan kai ne za ka kula da lafiyarta. In ba ta da lafiya, asibiti da za ta je, kai za ka ɗauki nauyin zuwa asibitin da kuɗin magani da kati da kwanciya da komai yana wuyanka. Dan kai kace za ka iya, ba za ka iya ba, ka shago ka je ka kwana a can. Sannan mutunta ta, ka mutunta ta yana wuyanka. Ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta, ka darajta ta, ka darajta iyayenta, kuma ka ba ta lokacin aure, kuma ka ba ta haƙƙinta na kwanciyar aure. Sannan ka biyar da abu guda huɗu da za su yi maintaining ɗin ƙaunar da ke tsakaninku, shine duk sanda ta aje maka ko da ruwa ne, ka ce shukran. Ko da ta maka abinci, abincin nan bai maka daɗi ba saboda magi ya yawa ko gishiri ya yawa ko bai ji ba, ka ce kai, ai kin iya abinci. Samun mace irin ki da ta iya abinci yana da wahala. In ban da aiki ya muke wa hotel za mu buɗe saboda iya abincinki, saboda ƙwarewarki. Ka ziga ta, ka ziga abincin, kai mata godiya. Sannan ka bata lokacin da za ku dinga hira, kana jin damuwarta, kana jin tunaninta, kana jin da ta sa gaba. Sannan kuma in ka mata ba daidai ba, ka ce Allah ya baki haƙuri, sorry madam, wannan abu ba zai ƙara faruwa ba. Now ka ba ta haƙuri. To in kai mace wannan, akwai rigimar da na yi ƙoƙarin wayewa wata jiha, sai da muka shekara 3 muna ba matan nan haƙuri, in ja aya, in ja hadisi, in kawo maganganun magabata, sai na gama ta ce ba fa zai yi ba. Kuma wallahi mutumin da ya kwafsa, abu ɗaya ya faɗa ya kwafsa. Wato shiga kicin ta yi masa girki, ta wuni tana girki don ta faranta masa rai, ta ƙone, ta yi hayaƙi, ta gama abincin kaf. Sannan sai ta dama ta ga wasu kaya irin masu matsa jikin nan, sai ta ce bari ta yi masa wata irin shiga yau ta burge shi. Ta yi wanka, ta je gindin madubi, ta kwashe kamar awa guda tana kwalliya, ta tsutsukewa in ya shigo ya ga ga abinci kuma ga madan ta yi kyau. Wallahi mutumin na malam sai ya kwafsa. Da ya kalle ta a tsaye ta sha kwalliya, ta ce yaya? Sai ce kaga kamar wata katuwa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, la haula wala quwwata. Wannan magana ta wahalar da mu. Kaga babanta ya shiga ya kasa sulhuntawa, yayyanta sun shiga sun kasa sulhuntawa, abokansa sun shiga sun kasa sulhuntawa, shi ya shiga ya kasa sulhuntawa, ya kawo malamai iri-iri sun kasa sulhuntawa. Sai aka ce masa tafi Kano, akwai Malam Daura, in dai rigima aure ce ka je zai sulhunta. Na je na ja ayoyin, na yi tafsiri, na ja hadisa, na yi sharhi, na buga misalai iri-iri. Sai da na gama ta ce malam ya fa bani takarda ta. Na ce to yanzu ke me ke so a yi? Ta ce kawai ban takarda ta. Na ce a baki haƙuri, in sa ya zo ya baki haƙuri. Ta ce ai ya bani haƙurin, kawai ban haƙura ba ne. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina gaya muku, a ƙarshe auren nan sai da aka rabu. Shi yasa bakan magana, malam Bahaushe da ya ce ka iya bakinka, ashe taimakon ka yi. Da ya ce baki shi ke yanka wuya, ashe haka ne. Da ya ce a harshenka alƙalinka, gaskiya ya faɗa. Magana akwai baka, akwai mummuna.
Akwai doguwa, akwai gajeriya. Na'am? Akwai mai zafi, akwai mai sanyi. Magana kamar mutum take. Akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai siririya, akwai kwaba, akwai lukuta, akwai siririya, akwai tsila, akwai wada, akwai darawada, duk a cikin magangana. Haka ya kusa. Yanzu muna magana da mala, ana ta magana mata sun samu kuɗi, sun yi kaza, sun yi kaza, ce duk rashin haƙuri ne namu. Akwai lokacin da na ba da misali da wani gwaji da wani bawan Allah ya sai ba matansa su uku, kowace sai ba ta miliyan 1. Kawai ya jira ya ga ya za a yi. Abin mamaki, ba a yi sati 2 ba sai ya ga an canza masa labule, an canza masa bedsheet, an canza masa langan zuba abinci, ta siyo kayan kwalliya, ta sai atamfa ta masa ɗinki, ta canza ma yaransa takalma, ta musu sababbin ɗinki, ta ɗau wani kuɗin sun aika ma iyayensu, sai godiya ake ta masa. Sai na ce, yanzu dan Allah in kuɗin nan miliyan haɗe suna hannunka, me za ka fiye da wannan abin da ta yi? Duk abin da matan mu fa suka yi, daraja gurinmu take koma. Kuma ka gwada, ka koma gida yanzu, ka ɗau euro 1000 ka ba matarka. Ka gwada wannan assignment ɗin. Real wannan euro 1000, ka gwada wannan assignment. Ka koma gefe ka ga yadda za a kashe shi. Wallahi duk maganar da kuke faɗa ɗin nan, sai ka amfana da kashewar. In ta sai riga, wa ya kamata ya siya? In ta sai magani, wa ya kamata ya siya? In ta ma yara ta canza musu takalma, wa ya kamata ya canza? Idan ta tura gidansu ta ba babanta da babarta, wa ya kamata ya taimaka iyayenta tunda ya ɗauko musu ya? In ta gina gida ma, gida ta gina gidanta ne, gidan wani waye? In ta mutuwa zai ci gadon? A yadda kake tara kuɗi ta cinye, ita ma ta tara kai ne zaka cinye. So a ƙarshe sai ka ga amfanin kuɗin kusan kanka zai dawo. Kamar da kai ma duk tarin nan da kake, ko baka bata ba dai ƙarshe nata ne da 'ya'yanta. In ka mutu ma baka taimaka 'yan uwanka ba, duk tattara za a bata ita da 'ya'yanta. So da haka matsalar mata sun riƙe kuɗi sun ƙi su ba mu, za su a'a sam a buɗe ƙofa a joint account. To, waye wa daɗi wannan? Waye wa daɗi? Kai, joint account ya muku daɗi? A kun rabu biyu, wasu na cewa a'a, wasu na cewa eh. Maza, joint account ya muku daidai? Masu ganin joint account ya yi daidai, maza su ɗaga hannu. Wanda suke ganin ka a joint account, kowa ya ci nasa, ya ɗaga hannu mu gani. To mata masu a joint account ɗaga hannu. Joint account. Kowa ya ci nasa, a ɗaga hannu gani. Lalle akwai magana a shi. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya ta cire ba wannan lamin. Ya kiyaye ka.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Es gibt wieder mal eine Planänderung.
Ya zo ya yi muna shiru.
So, da wir nur noch eine halbe Stunde haben, wird die Übersetzung ausfallen. Die Übersetzung wird online nachgereicht oder gegebenenfalls in Hamburg. Die Zeit reicht einfach nicht mehr aus, um die Übersetzung zu machen. Wir bitten Sheikh Abdallah nach vorne, dass der für uns Spenden sammelt. Es bleibt nur noch Zeit übrig, dass wir Spenden sammeln. Und dafür bitten wir Sheikh Abdallah auf die Bühne bitte, damit er uns dabei hilft, Spenden zu sammeln. Ya Sheikh Abdallah, فتفضل مشكورا.